Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi ya mishi gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi. A baya mun tsaya ne a inda ya jima a gurin sannan ya miƙe ya haura kan gado don ya fara jin barci. Shaƙe wuyar Mami ya cikin ɓacin rai yana ƙara matse ta yana cewa, "Me yasa? A kan me za ku tashe ni ina barci na? Ku sa min muradin wani bani Adam a cikin zuciyata. Dole na ɗauki fansa kafin na koma makwancina. Dole na cika mishi burinsa. Ki tafi gidan ki kai wannan tukunya a matsayin kyauta. Ni kuma zan ba ta kyautar da na shirya mata. Sai na shayar da ita madarar baƙin ciki wanda babu irinsu duk faɗin duniya. Kamar yadda suka sa shi ya rasa rayuwarsa, sai na sadaukar da ita, na zub da jininta ga doron ƙasa. Wuce ki fita kuma ki kawo min ƙawarki Salma, don jininta zan sadaukar ga abin da nake bautawa." Da sauri ta fita tana riƙe wuyanta tare da shiga ruɗani ganin abin da za ta aikata. Jinin Salma za ta ba da? Inna lillahi, na shiga uku. Yau na yarda abin da ya dame ni, ina zan kai haƙƙin Salma? Haka ta ɗauki tukunyar tare da barin gidan jikinta a mace. Dole haka ta faru da su tunda sun nace sai sun jefa rayuwar wasu a matsala. Gashi tun ba su je ko ina ba tasu ce a matsala. Garin ƙiyayyar Safina ta wulla kanta cikin damuwa. Ta ya za ta kawo ƙarshen bala'in da ta jefa mata rayuwarta? Ba za ta kira haka da zanen ƙaddararta ba ne, saboda shi zanen ƙaddara Allah ne ke zana maka. Ita kuma wannan ita ta zana ma kanta ƙaton layi mai girman gaske. Ita kuma wannan ita ce ta zana wa kanta. Ba ta jin Badaru da Maryam za su yafe mata idan suka ji abin da ta aikata wa yarinyar da suka fi so duk cikin yaransu. Domin son da suke wa Safina daban ne a cikin yaransa, suna matuƙar mata wani irin so na musamman. Wannan dalili ya jefa mata ƙiyayyar Safina, don gani take duk cikin yaran Badaru ya fi fifita Safina a kan sauran yaransa. Tunda ta iso gidan dare ya yi sosai, don haka ɗakinta ta wuce tare da kwanciya, ko sallah ba ta yi ba. Washe gari tana tashi ko sallah ba ta yi ba ta fito daga gidan da tukunyar sai gidan Safina. Inda ta samu mai kula da gidan suka gaisa ta ce, "Mutanen gidan suna nan kuwa?" "Ayya Hajiya, jiya suka tafi." Dafe goshinta ta yi cike da jimamin gulma ta ce, "Ayya, ban sani ba, amma ga wannan a saka a cikin gidan. Fure ne mai kyau zai ƙawata mata gidan. Ka ce in ji Hajiya Kubra." Karɓa ya yi tare da godiya, har ta shiga mota sai ta yi tunanin kar ya ba ta matsala. Sai ta zuge jakarta ta ciro sabon 'yan 500-500 ta miƙa mishi. Take ya washe bakinsa yana ta zuba godiya. Murmushi ta yi tare da samun nasara, sauran aikin ya rage wa Anim. Yau kwana 3 kenan da shigowar mu Poland. Duk meeting ɗin da suka shiga baya taɓa bari ya kai dare. Don haka yau ina kwance a jikin shi da wata yaloluwar riga, hannun shi ɗaya yana aiki da laptop, ɗaya hannun shi yana cikin rigata. Yayin da na ɗaura hannuna a kan nashi, a hankali nake shafa hannunsa. Sumbatar kaina yayi ya ce, "Beauty, kina son jiki kamar mage. Ga ki da mugun tsoro, da zancen za mu haɗu yanzu za ki fara zaro min idanu." Kwantar da kaina na yi cikin jikin shi ina murmushi sannan na ce, "My man, kai ne ai baka da sauƙi. Da yanzu zan ce na amince wallahi da kuka za ka ƙyale ni. Shi yasa tsakanina da kai wasa. Ba wani nan Beauty, kina ɓoye min wani abu. Baki san ni likita ba ne? Hala ko kin manta ne, sam baki samun nutsuwa da ni, don haka yau sai na ga kin samu nutsuwa zan ƙyale ki." Yana ci gaba da min cakulkuli duk na firgice da dariya. Dan ya ƙyale ni na nuna mishi gefen marana. Bai fasa ba sai ma sauya salon cakulkulin da ya shiga ɗaura min tashi karatun. Zillewa ne na faɗi ƙasa ina sauke numfashi. Ƙanƙance idanun shi a raina na ce, "Kai jama'a, na haɗu da aiki, kai kuma naka kalar kenan." Wayyo dakta, don Allah ka bar ni, ba zan kuma ba, wallahi na gaji da salonka. Hmm, ni kuma ban gaji da ke ba. Ko na ce na ƙi wayon haka kike min kina gudu da Allah bani kuma gudunka. Kamar da gaske kuma kina gani na zaki fara zare ido kamar mara gaskiya. Kawai rufe idanunki na baki candy pop. Allah sarki dakta, kowa fatar mutuwa yake maka, ni kuma maka. Ban jin zan ɗora maka fiya-fiya. Wayyo wallahi bani kumawa, ka bar ni haka. Sai da ya ganni cikin farin ciki sannan ya ɗago tare da rungume ni.
Ajiyar zuciya nake ta saukewa saboda dariyar da na yi. Shafa ciki na yi cikin wani irin yanayi ya ce, yaushe zan yi ajiyata? Na ƙosa na ga kin fara laulayi fa. Fari na yi da idanuna tare da tausayawa kaina na ce, kai nake jira. Murmushi ya cikin farin ciki ya ce, Beauty, idan Allah ya ba mu haihuwa da ke, kin san sunan da zan saka? Girgiza mishi kai ne cikin son jin sunan waye zai saka. Jan hanci na yi sannan ya ce, sunanki idan mace ce, idan namiji ne sunan Dr. Kyari zan saka. Murmushi na yi tare da gyara kwanciyata a jikin shi na ce, a'a, sai dai mu saka sunan baba, mace kuma mu saka sunan ammanmu. Birkito ne yana kallon cikin idanuna, hura mishi iskar bakina na yi, aiko ya riƙe haɓana da hannunsa yana goga min hancinsa a kan nawa. Babban arziki ne mace ta samu namijin da zai ba da lokacinsa domin ita, ya shiririce saboda ita, ya lalace saboda ita don ya nuna wa duniya bayan ita babu wata. Eh, tabbas dakta baya kai min, amma farin cikin da na samu da shi har abada ba zan taɓa mantawa ba. Dakta ya so ni kuma yana ci gaba da so na, don haka babu ta inda zan yi kuka da shi saboda ya toshe wannan hanyar. Sannan dakta mutum ne mai haƙuri sosai, ko da yake ba zan ba da shaidar haka ba tunda ba mu wani zauna can ba. Da gaske bikin Ashraf ya kankama a Oman, yayin da ango fit ya ƙi zuwa. Sai da Abba da Ummi suka sa shi a gaba suka tafi tare da Dudu da Batul, Khalil da Khalila, har da Abba Lawan wanda ya gama jami'ar shi. Aka bar Umma da Ammi a gida saboda Umma tana kasuwanci. Mami kuma 'yar zaune gari banza masu jiran miji ya ba su. Sun samu karɓa irin ta alfarma tare da hidima sosai aka shiga yi musu. Abin da ya ɗaure musu kai ba komai ba ne sai yadda ake girmama su, musamman ahalin masarauta. Su Ami kuwa yaran kamar sun san su waye su, don wani mugun miskilanci suke wa su Ummi, duk sabonsu da su kuwa. Daga Batul sai Kalila su ne kaɗai suka sami yardarsu har suke iya zama a jikinsu. Satin mu 2 muka shiga shiri, bai gaya min inda za mu je ba sai da muka isa airport sannan ya miƙa min jakata, wanda ya riƙo tun a hotel. Ya je ya miƙe ina zaune. Ya je ya miƙa ina zaune, yana gamawa ya zo ya riƙo hannuna muka shiga mall ɗin da yake cikin airport ɗin. Banda kayan ƙwalama babu abin da yake jida sai abubuwan wasan yara. Komi kala biyu, pink da purple. Daga nan na fahimci gida za mu koma. Muna gamawa ya je gurin da ake sayar da wasu gown. Jan hannuna ya zuwa inda ake jera su, zaɓa min wata ya yi tare da kai ni bakin ɗakin sauya kayan. Na saka shiga ne na cire na jikina. A cikin sati 2 da muka sai na ga na ƙara kumatu. Kalar fata ta ya kuma fitowa sosai. Saka kayan ne na fito daga cikin ɗakin. Ya yi min alama da hannunsa alamar na yi kyau, sannan ya kuma miƙa min wani rigar, ita ma dai ba laifi. Sai a na uku ne ya ce wannan ya yi don ya fi su kyau. Riƙo hannuna ya yi muka nufi inda ake biyan kuɗi, miƙa musu katin shi suka ɗiba iya kuɗinsu. Kallon agogon da ya yi sannan ya ja hannuna muka fita. Muna zuwa aka fara shiga jirgi, kallon shi ne cikin zaƙuwa na ce, ina za mu? Na ga sai sayayya kake yi. Na ƙura mishi ido ina son jin ƙarin bayani ba tare da damuwa ba ya ce, bikin baban su Ami. Ji ne kamar abu zai faɗo daga ƙirjina. Ne maza na dafe ƙirjina, zufa ne ke yanko min ta ko'ina. Allah ya taimake ni bai ga halin da nake ciki ba. Kafin ya jiyo na ƙirƙiro fara'ar dole, baki ce komai ba. Cikin ƙarfin hali na turo bakina na ce, Allah ya ba da zaman lafiya. Amin Beauty. Ya ce min, babban takaici na ɗaya ne, me yasa ya gaya min? Ji nake kuka na taso min. Amma haka na yi shiru. Hirar da yake min na kasa biye mishi, na ci gaba da lumshe idanuna har barci ya gaba da ni. Murmushi ya tare da shafa fuska na cikin walwala. Riƙo hannuna yana kallon yadda sumar yatsuna suka kwanta. Sake kallon fuska na yi a karo na uku ya ga yadda na ajiye kumatu kamar ba ni ce Hajja ke cewa a ɗauri kashi ko a ɓata igiyar ba. Hannun shi ya kai cikin rigana, da sauri na buɗe idanuna, kallon juna muka yi, ni ce na fara janye idanuna daga gare shi. Zuciyata tana tsawatar min a bisa butulcin da nake shirin aikatawa. Me haɗina da Ashraf da nake shirin faɗawa halaka saboda shi? Inna lillahi nake maimaitawa har na samu sauƙi. Ɗaura kaina na yi a kafaɗar shi, ɗaura kaina na yi a kafaɗar shi, ɗaura kan shi ya yi a gefen nawa. Ƙasar Oman. Tunda dakta ya tura wa Dudu saƙon ga su nan zuwa, shi kuma ya gaya wa Ashraf. Dama ya ƙi ya shirya za su fita, jin za mu zo ya miƙe ya fara da wanka. Ya jima a ciki sannan ya fito ya shirya cikin ƙananun kaya wanda suka fidda yarintar shi sosai. Turare ya fesa sannan ya koma gurin da agogon shi yake ya ɗauka tare da zobensa na azurfa. Takalman kamfanin Mamata ya saka sannan ya fito, a hankali yake fitowa.
A sannu yake takawa cikin izza da ƙasaita, uwa uba ƙuruciya na ɗibansa da wani mugun muskilanci da ya kwanta a fuskar shi tare da tsare gida. Yana fitowa ya kalli Dudu sannan ya basar da shi. Kallon wayar shi ya yi sannan ya tura wa Gani saƙo. Ka tambayi kawun su Asma'u ƙarfe nawa jirgi zai sauka. Ba tare da ya kalli Gani ba ya ci gaba da tsayuwar shi. Da ƙarfe nawa jirgin su uwar ɗakina zai sauka? Cikin ko-in kula Dudu ya ce saura minti 20. Gaba Ashraf ya suka take masa baya, mamakin irin mulkin da Ashraf yake nunawa Dudu yake. Dudu kenan, ai yayarka ta aikatu, mutumin da baya iya dogon magana. Mun iso lafiya sai narkewa nake a jikin shi har muka shigo arrival. My man, na gaji, na faɗa mishi a sanye, dan na gaji ne. To bari mu je masauki sai ki kwanta ki huta. In ya so sai na miki tausa. Gyaɗa mishi kai na yi jikina a mace, muna fitowa muka haɗu da Dudu. Da sauri ya zo ya amshi jakar hannun dakta, sannan ya yi ɗan murmushin jin daɗi ya ce, yallaɓai, me kake ba wa Didina ne haka tai kumatu? Murmushi dakta ya yi masa sannan ya ce, taya ni gani, ni ma ɗazun a cikin jirgi sai da na so tambayar ta. Kallo na Dudu ya cikin son ƙarin bayani, ban kula su ba na ci gaba da bin su da murmushi. Gabana ne ya mugun faɗuwa sakamakon ganin shi ya tsare ni da ido. Komawan jikin dakta na yi ina tura bakina cikin ƙunƙunu na ce, wallahi ni da an yi shawara da ni ba zan zo nan ba. Shafa fuska na dakta ya yi cikin rarrashi ya ce, ba za mu wuce sati ba. Sati fa, wallahi ni ba zan zauna har sati ba. Ayya Safina, ki yi haƙuri mana, ko kwana 5 mu yi. Ni fa na gaya maka gaskiya ba zan zauna ba. Daidai mun zo inda yake ƙasa-ƙasa ya yi magana yadda babu wanda ya isa ya san me yake cewa, domin kuwa hankalin shi na kan dakta da suka riƙe hannun juna suna gaisawa ya ce, ba sai kin nuna wa duniya mijinki bai isa da ke ba. Watsa mishi harara ne raina a ɓace, ban ga dalilin zuwa na wannan bikin ba. Haka kawai an ɗauko ni zuwa wani gayyato soɗi kunun bayan Haka kawai an ɗauko ni zuwa wani gayyar soɗi kunu bayan ludayi. Mota muka shiga ni da dakta da kuma Dudu sai nashi tare da Gani. Muna isowa gidan ya fita tare da yi wa dakta jagora har masaukinsu. Ni kuma Dudu ya kai ni gurin su Ummi, tunda muka shiga Ummi ke cewa masha Allah. Zuwa ne na zube a jikinta ina sauke ajiyar zuciya. Sannu da gajiya ko? Gyaɗa kai na yi tare da gyara kwanciyata na ce, Kalila matsa min ƙafata. Ciwo suke min. Cikin tausayawa ita ta kama ɗaya, Batul ta kama ɗaya suka shiga min tausa. Cikin jin daɗi barci ya gaba da ni. Ayya ku duba min Beauty. Yanda ya dame su da Beauty ya sa Ashraf barin sashin don wani baƙin ciki ne ya cika mishi zuciya. Gudun kar ya yi abin da zai yi. Yana shiga ɗakin shi ban ɗaki ya wuce. Dunƙule hannunsa ya yi ya kafa madubin cikin banɗakin naushi. Haka suka fashe tare da tarwatsewa a cikin banɗakin. Haka ya yi ta naushin madubin da hannunsa duk ya ji ma kanshi. Duk ya ji ma kanshi ciwo. Idanun shi sun yi wani mugun ja ga azababben kishin da yake damunsa. Sai da ya gyara ciwon hannunsa sannan ya fito, hannun ɗaure da bandeji. Tunda Dudu ya zo ya samu ina barci ya je ya gaya wa dakta ban tashi ba sai bayan awa ɗaya sannan na farka. Wanka na yi da alwala na fito na gabatar da sallah. A cikin kwana 3 da muka yi idan ka ga Ashraf ya zabge sosai tare da mugun rama. Duk da na san dalili, ransa sam bai wani dame ni ba saboda babu wata alaƙa a tsakaninmu. Yau aka shirya dinner kuma a cikin babban filin masarauta za a yi, don haka kowa zai fito. Ƙarfe 9 aka fara hidimar, dukkanmu mun shirya cikin wasu gown. Ni tawa dark green sai dakta da ya saka suit ash color muka fito. Hannunmu sake da juna muka je inda aka ajiye abin zama muka zauna. Amarya ta riga ango fitowa. Yana can ya saka tarukan hannun shi a fuskar shi yana tunani. Sau uku nan na tana zuwa da kanta amma ya ƙi buɗewa. Duk wanda ake tunanin zai masa magana ya ƙi fitowa. Ban san me yasa Dudu ya gaya wa dakta ba. Sai ya tashi ya riƙo hannuna muka nufi fat ɗinsa. Umarni dakta ya bani na buga amma ya ƙi buɗewa sai da na yi ta bugawa sannan ya buɗe ƙofar. Ya fito cikin shirinsa. Miƙa wa dakta hannu ya suka gaisa sannan muka fito ina manne da dakta kamar bai ga abin da muke ba. Nan kuwa idanun shi na kanmu. Ran shi na ƙara ɓaci sam baya jin zai iya yafe wa zuciyar shi akan katsalandan da ta yi mishi. Na raba shi da abar ƙaunar shi. Har muka zo inda za mu zauna shi kuma ya wuce gurin zaman shi. Hankalinmu kwance muke hira da dakta tare da Dr. Kyari. Kowa ya ga yadda muke cikin farin ciki sai mun burge shi. An yi nisa a shagali na zare jikina zan je banɗaki. Har na isa na gama uzurina na fito. A bakin ƙofa na gan shi tsaye, tamke fuska na ne cikin sauri. Ya yi maza ya sha gabana, meye laifina Safina?
Kawo hannunki ki ji. Safina, mutuwa zan. Matsowa ne zan wuce, sauri zai taɓa ni, na yi baya na matsa. Cikin zafin nama ya kai hannu zai taɓa ni a karo na biyu. Kafin ya yi yunƙurin taɓa ni na kifa mishi mari wanda ya yi sanadin zub da ƙwallana. Shi kuma hancinsa ya fashe har yana zubar da jini. Ɗago kai ya cikin izza haɗi da mugun mulki, jinin sarauta na yawo a jikin shi. Cafko wuya ta yi ya matse ni a bango. Kafin ya yi wani ƙoƙarin haɗa jikina da nashi na kuma zuba mishi wani mari, na kuma marin shi. Zare hannun shi yana kallo na, muryar shi na rawa ya ce, "Kin mai komai Safina, kawai ki dawo gare mu." Kai jahilin ina ne da aurena kake bi na? Muhammad, ka gaya min meye na yi maka da zafi haka? Ka rabu da ni mana, don Allah ka bari na yi rayuwata da mijina. Tun da muka fara rigimar dakta yake tsaye, bai iya motsawa ba. Sai da ya ga zan fito ya juya da sauri ya koma inda ya miƙe. Ina zuwa gurin shi na zube a jikin shi ina kuka na ce, "Baby, mu bar garin nan." Rintse idanun shi ya, zuciyar shi na zafi. Ji yake kamar an cinna mishi wuta, ji yake kamar ya rufe Ashraf da ya fito jikin shi ba laka. Yana yaƙe ya zauna yana goge hancinsa da jini yake. Kukan da nake sosai nake gani kamar hankalin mutane zai dawo gare mu. Ya miƙe da ni muka koma masaukinsa. Muna shiga cikin ɗakin ya ajiye ni ya juya abin shi. Wannan shi ne karon farko da ya fara jin ciwo a kan aurenta. Bai ga dalilin da zai sa har Ashraf yana tunkarar matarsa ba. Dole yau za su bar garin nan. Na yi kuka har na gode wa Allah ban ga dakta ba har kusan asuba. Da na fito na hango shi zaune a kan kujera, takawa ne gaban shi tare da saka hannuna a kan gwiwar shi na ce, "Hamid, na san ka ga abin da ya faru tunda ka ƙi zama kusa da ni. Hamid, don Allah kar ka juya min baya. Safina, da tun farko kin nuna min uban yaranki, Safina, da ban shiga rayuwarki ba. Safina, abin da kika min baki kyauta min ba. Amma ban ga laifinki ba, ni ne mai laifi." Rufe mishi baki ne da hannuna, a hankali na shige jikin shi ina kuka. "Don Allah ka yafe min, wallahi kai nake so Hamid. Da ka rabu da ni gwara a ce bana numfashi, don Allah ka bar mutuwa ta raba mu, kar ka." Haɗe bakin mu yayi, ni ma na riƙe kanshi, shi kuka ni kuka, don mun fahimci rabuwa da juna ba abu ne mai sauƙi ba. Tun daga wannan kiss ɗin abubuwa suka sauya sosai. Ban taɓa jin daɗin kasancewa da dakta ba kamar yau, shi ma ya fahimci haka. Kwantar da kaina ne a ƙirjin shi ina sauke ajiyar zuciya. A hankali yake shafa bayana a sannu har barci ya gaba da ni. Leƙa fuska na yayi a hankali ya ga yadda nake barci, shafa fuska ta yayi a hankali dan da tausayi. Ji yayi zuciyar shi ta yi mishi nauyi, tausayin kanshi yake ji. Wani iri yake ji. Baƙin yanayin da yake ji a jikin shi, musamman mugun ganin da yayi, ya kuma karya mishi zuciya. Limshe idanu yayi a sannu barci ya gaba da shi, ba mu farka ba sai ƙarfe 6 na safe. Da sauri muka shiga wanka a tare, muna fitowa sallah muka gabatar, sannan muka koma gado don barci bai ishe mu ba. Ina manne a jikin shi, kaina yana ƙirjin shi, don haka fitar numfashinsa yana sauka a ƙirjinsa ne. Shafa kaina yayi cikin jin ƙunci irin na wanda yake jin zai rabu da abin da ya fi so a rayuwar shi. Damuwa ce ta ƙara mishi yawa, miƙewa ya zai fita daga ɗakin. Na yi maza tare da riƙo hannun shi na ce, "My man, ina za ka je? I need you." Haurowa gadon ya cikin sanyin jiki ya janye bargon ya shiga yi min tausa. Juyar da ni ya zuba min ido ganin yadda nake miƙa yatsa. A sannu ya ci gaba da min tausar tare da salon shi mai taɓa zuciya, lumshe idanuna nake ina buɗe su. Shigewa jikin shi nake sosai ya sa shi fahimtar.
Shafar fuska na yi a hankali, lumshe idanuna na yi tare da kwanciya sosai a jikin shi. "Baby, ba ka haƙura ba ne?" Na tambaye shi, muryata na rawa, sumbatar kumatuna ya yi tare da gyara min kwanciyata a jikin shi ya ce, "A'a, ai ba zan iya fushi da ke ba, kwanta ki huta." Wannan halin ko in kula da dakta yake min ya fara damun rayuwata. Don kuwa a cikin lokaci ƙalilan na zabge na fita hayyacina. Babu shiri muka bar Oman. Don na fahimci dakta so yake zuciyata ta buga. Haka muka dawo muka tattaro zuwa Naija. Dr. Sha'aban ne ya zo ya ɗauke mu muka nufi gidanmu. Tun daga nesa na ga gidan ya koma kamar irin tsohon gidan nan. Duk wasu flowers da aka saka a gidan ya mutu, kamar ba a mishi ban ruwa. Haka Dr. Sha'aban ya shiga da motar shi ciki da mu. Tun da na kalli gidan sai da zuciyata ta buga. Tsabar tsoron da gidan ya bani. Bakina ɗauke da addu'a na amshi key na nufi gidan wanda ya yi yanar gizo-gizo. "Gidan nan naku akwai matsala. Ina shigowa da mota na na fahimci hakan." Dariya dakta ya yi sannan ya ce, "Babu komai wallahi, kawai kana dai tunanin hakan ne." Duk yadda Dr. Shaban ya so fahimtar da dakta ya ƙi fahimta. Yana fita daga gidan mai gadin ya bi shi da mugun kallo tare da idanun shi da suka koma ta kare.
A sannu na shiga gidan na samu ya yi kaca-kaca, ga hotunan mu a farfashe, komai na gidan a juye fa. Dafe goshina na yi sakamakon ganin wulgawar wani baƙin kare cikin 'yan second. Sunan Allah na shiga kira a hankali har na shiga ɗakina, shi ma an lalata min komi, ni abin ma tsoro ya fara bani. Wasu irin abin mamaki nake gani duk da bakina ɗauke yake da addu'o'i. Dafa ni aka yi, ai kuwa na fasa ihu, da sauri ya rungume ni ta baya yana cewa, "Beauty, ni ne fa." Da hanzari na juya tare da shigewa jikin shi na ina rintse idanuna. Ajiyar zuciya nake saukewa cikin damuwa na ce, "Ni kam, ke kam me?" Cikin wani irin murya na ce, "Gidan tsoro yake bani." Kai ni fa ban ga abin tsoro ba. Kawai idanunku na nuna muku wani abu na daban ne. Duk yadda na so ya fahimta ya ƙi, don haka na haƙura. Muka fara gyaran gidan. Sallah ce take tsayar da mu. Da ke tasowar shi asuba ce sai muka iso ƙarfe 11 na safe. 5 na yamma muka gama aiki har da girki tare muka ci. Sannan muka yi wanka, gidan Amma ya tafi ya bar ni a gidan da ke ni ɗaya ce, sai na kunna TV. Na ga ana fim ɗin wani horo. Bai min ba sai na maida shi zuwa Saudiwan, sun kuwa saka karatun Alƙur'ani cikin Suratul Ma'ida. A sannu barci ya gaba da ni wajen 5:15. Barcin ba wani nisa ne ba amma na fara wani ruɗaɗɗen mafarki na wannan karen da na gani kamar gizo. Shi kamar gizo yana bi na da gudu. Sai da ya yi wuf zai kama ni na ga an yi sama da ni, shi kuma yana ƙasa. Sai haushi yake. Cikin salati na farka. Daidai lokacin da aka wuce wuf ta windo na. Miƙewa na yi na ga ashe ina kwanciya aka ɗauke wutar. Fitowa na yi na hango mai gadi yana zaune amma kanshi a sunkuye. Kiran shi na yi da cewa, "Malam Ali."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.